Na rantse da Allah, da yadda nake ganin ka, tunani na jarumi ne kai na gaske. Kawai daga ganin mutane sun je sun ce su ne bokaye da za su taimaka da 'yan sihire-sihiren su, kenan ka tsorata. Ka je ka sa taro na addu'a, kana addu'a Allah ya tsare ka daga sharrin su. Kai da kake da ƙarfin da har kake iya ba shugaban ƙasa umarnin kwana 20, ai bai kamata ka kare ta yau. Wallahi bai kamata. Nijar da Najeriya ɗaya ne, amma malam ka zo kana wahalar da kanka, kana kawo ruɗani. Me bokaye za su yi ma? Ta aka yi bokaye a kanka, suka za su ba ƙasar su tsaro, tsaro suka ce, ba wani abu za su yi ba, baka ruɗe. To ka gani, wannan wani irin abu ne, wallahi ka bani mamaki. Allah Dauda, ka ban kunya. Mu je zuwa 'yan Nijar 'yan uwanmu.
Rarara, in ka kwasa sako waƙoƙin da za ka yi, Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Ka fara. Mu ko mutanen Nijar, abinda muka bugun gaba da shi matsayin mu ƙasa ta musulunci, Addu'a muka bugun gaba da ita.
Addu'a.
Ku ko ka nuna Najeriya waƙa kuka bugun gaba da ita. To babu wata matsala.
Fara.
Yanzu sai a zuba da mu da ku Rarara, a ga wanda zai ɗauka tuta.
Ka fara waƙa mu Mu fara addu'a.
Ka fara waƙa. Mu to tun daga yau ma mu za mu fara addu'a.
Na'am.
Kuma wallahi 'yan Najeriya, ku tabbatar da wannan rikici na wanda ba zai taɓa dakatuwa ba muddin su lattizawan arewa da gwamnonin arewa da ministrorin arewa ba su taka ma Rarara burki akan wannan shedanci ba. To wallahi za a kunna wutar da ba za ta taɓa mutuwa ba da kingi wuri wallahi. Dan babu mai zagan mana shugaban ƙasa ko ya ci mutunci ne sa'an nan a zauna lafiya.
Jama'a, ku ji magana gaskiya ku.
Kowa ya sani cewa zuwan Cani Nijar an samu canjijjika, canji, canje canje ma, ba wai canji ba, an samu canje canje waɗanda sun wuce misali. Saboda haka, bisa ga la'akari da waɗannan abubuwan da kuma wasu da nake suna wasu 'yan maganganu wanda ina kallon su kansu ba hurumin su ba ne ba, kuma su ba kowan kowa ba ne ba. To, salamu alaikum al'ummar Nijar gaba ɗaya, maza da mata, babba da yaro, masoya General Abdulrahman Tchiani. So ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda na ɗan fara magana jiya a live, so na ce insha Allahu sakamakon wasu abubuwa da suke ɗan faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, so hakan ya fusata ni ko ya sanya ni na yi wani nazari ko wani tunani na cewar ya kamata ni ma in ce wani abu. Dalili ko haga Allah, ni bana daga cikin mutanen da suke cikin tafiyar Cani har ya zuwa jiya ko har ya zuwa kafin wannan lokaci. Me ya sanya yanzu na shiga cikin tafiyar Cani? Idan aka zo fage na faɗin gaskiya, to a faɗe ta. Duba da wannan al'amari ya sanya zan yi amfani da wannan damai kamar yadda ne magana jiya a live. So ina so in shaidawa masoya General Abdulrahman Tchiani da masoya Nijar masu kishin Nijar. So ina so in shaida masa da cewa ni ma na shirya waƙa mai zafi. Ina so masoyan Cani maza da mata da ke faɗin duniya.